Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi muku maraba zuwa ga wani wata mai alfarma, watan da kowa yake dagewa ya yi aiki na kirki, ya yi aiki na gari don ya girbe ranar lahira. Wata ne mai alfarma, mai falala, wanda ba a son mutum ya sakaci wajen yin aikin kirki a ciki. Yana daga cikin shirye-shiryen wannan cibiya ta ICICE, International Center for Medical Education, ƙarƙashin masallacin Al-Qurba Masjid, ana zaƙulo zaƙuran masana da malamai su zo kowa ya fahimtar da kan abin da Allah ya huwace masa na baiwa na ilimi. Bana insha Allah a wannan wata na Ramadan za mu kasance tare da Malam Dr. Isa Aliyu Pantami, zai mana tafsiri insha Allah ga Hausa da kuma Turanci. Muna fatan a mai da hankali a kan kunne, kuma a yi ƙoƙari a tsarkake niyya don a samu a fahimta, a yi ilimi don a yi aiki da shi. Da fatan Allah ya ba mu ikon sauraro, ikon inganta niyya da kuma ikon yin aiki da abin da muka yi. Yana da muhimmanci mai ƙoƙari duk abin da ba mu fahimta ba da mai ƙoƙari mai tambaya don mu samu fahimta. Amma mu cikin abin da zai kawo mana rikici da tashin hankali da rarrabuwar kai. Yana da muhimmanci a tsarkake niyya don a samu a isa ga wannan damar. Allah ya ba wa malam iko da dama na isar da wannan saƙon da sauke wannan nauyi. Haka kuma Allah ya ba mu ikon sauraro da fahimta da kuma isar da sako ga waɗansu da kuma yin aiki saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya yanta wuyayenmu, kuma daga ƙarshe ya ba mu aljanna. Allah ya ba mu sa'in haka. Zan ba wa Dr. Isa Aliyu Pantami microphone. Da Allah, akwai wani Nissan ABJ 369 ya ajiye mota ya tare hanya iya. Da Allah ya ƙoƙari ya je duba abin da ko kuma ne da ya bar mutum kuma.
أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يومنا ɗaya ga wata na Ramadana, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara ta 1437.
Muna masu farawa da godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Annur a nan Wuse 2 a cikin birnin tarayya na Abuja. Yadda Allah ya tara mu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, ina mai kaskantar da kai da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara mu a gidan aljanna haka. A watan Ramadana wata ne mai albarka da ake taya musulmai murna da isowarsa. Wannan yasa manzon Allah tsira da aminci tabbata gare cikin hadisi na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai yakan ce wa sahabbansa, "Atakum shaharun mubarakun." Yakan zo ya ce wa sahabbansa, "Ina muku murna, wata mai albarka ya zo muku." Da haka wata ne da yake da alkhairi da albarka da yawa. Ya dace mu riƙa taya juna murna akan zuwan watan Ramadana, ba kuma taya murna kadai ba, sai dai kuma mu biyo bayan wannan da ƙoƙarin yin aiki. Saboda watan Ramadana bayan wata ne mai albarka, to wata ne da ke matsayin jarrabawa ga musulmai. Saboda bayan wucewan watan Ramadana ɗayan biyu ne: in ma mutum ya shiga cikin bayin da Allah ya gafarta musu, ko kuma ya shiga cikin bayin da Allah ya kora su zuwa ga wuta. Babu wani wanda yake na uku. In ma kana cikin bayin da Allah ya karɓi ayyukanka ya gafarta maka, ko kuma ɗan adam iya cikin bayin da dalilin wannan wata Allah ya kore su daga rahama kuma ya shigar da su wuta. Wannan ya tabbata a cikin hadisi wanda yake riwaya na Ibnu Hibban da Ibnu Majah rahmatullahi alaihima, da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya tabbatar da ingancin hadisin a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1479. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi iya tare da sahabbansa suka ce, "Sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-minbara fa qala amin, amin, amin." Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya hau minbari, sai aka ji ya ce, "Amin, amin, amin." Sahabbai radiyallahu anhum suna mamaki, ba wani wanda ke magana da shi, shi kadai yake hawa minbari yake cewa, "Amin, amin, amin." Sai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi suka tambaye shi, "Ya Rasulullah, sa'idtal minbara fa qulta amin, amin, amin. Ka hau minbari kuma ka yi amin, amin, amin." Dan uwa, ayi haƙuri, in na fara darasi ba a recording. Duk wanda zai recording sai dai ya zama iya nan wurin gabanin a fara karatu. Tunda ka zo a latti, sai dai yan uwanka su baka. A ni da kaina a nan ne sallar la'asar don kada na latin minti 1. So duk wanda yake so ya recording, idan aka fara karatu to sai dai haƙuri. Sorry, I'm saying that you will not be allowed to record it because you came late actually. You should be here before I start it. And if I start the program, you will not be allowed to record it. It is better for you to at least get a copy from your colleagues here. I think it's better that way. It's okay for today. But next time I will not accept it actually. I'm sorry for that, please. Manzo Allah ya hau minbari yayi amin, amin, amin. Sahabbai suna mamaki. Ba wanda ke magana da shi, yana cewa amin, amin. Me ya faru? Yace atani Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibril ne, Allah ya aminci ya tabbata gare shi, ya zo gare ni. Sai ya ce, yake ce mini, kullu man adraka shahar Ramadan falam yughfar lah fadakhala an-nara ab'adahu Allah. Faqala li qul amin, faqultu amin. Yace mala'ika Jibril ya zo gare ni a lokacin da nake hawa minbari, sai ya ce mun dukkan wani mutum, wato musulmi, da ya riski watan Ramadana irin yau da muke 1 ga watan Ramadana da azumin farko a bakinmu ba mu kai shi ba, muna roƙon Allah ya ba mu ikon kai shi kuma ya karɓa daga gare mu. Duk wanda ya riski watan Ramadana amma bai shiga cikin bayin da aka gafarta musu ba, saboda man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, bai shiga cikin bayin da Allah ya gafarta musu ba, cewa dakhala nar, Allah zai shigar da shi wuta. In dai wata Ramadana ya wuce bawa bai yi aikin da Allah ya ce ya yafe masa zunubansa ba, to babu kokonto kuma zai shiga wuta. Bayan nan fa ab'adahu Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai nisantar da shi daga dukkan nau'in rahama. Na biyu daga ciki ya ce sai kuma ya sake ce mini, man adraka abawaihi aw ahadahuma, duk wanda ya riski iyayensa guda biyu, babarsa da babansa, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya rayu da babansa ko da babarsa, Bi ma'ana har ya kai gaban ƙarfi, amma bai yi ayyukan nagarta gare su ba, bai taimake su ba, bai nuna jinƙai gare su ba, bai yi ihsani kyautatawa zuwa gare su ba, har Allah ya kaddara suka bar duniya, bai yi aikin da zai shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce sai mala'ika Jibril ya ce mini Allah zai shigar da wannan mutumin wuta. Duk wanda ya rayu da uwa ko uba ko guda biyu, amma ba su farin ciki da kyautatawansa gare su, har suna bakin ciki suna kuka saboda tozartawa, to wannan mutum zai shiga wuta. Baya ga wannan, mala'ika Jibril ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi daga rahama. Annabi ya ce sai na yi shiru, sai ya ƙara ce mun kul amin, ka ce amin, sai na ƙara cewa amin. Na uku kuma ya ce man zukirta indahu falam yusalli alaik, duk wanda aka kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma bai ce sallallahu alaihi wasallam ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi salati gare shi ba, duk wanda ya aikata wannan baya yi wa Annabi salati, mala'ika Jibril ya ce shi ma zai shiga wuta, kuma Allah zai nisantar da shi daga rahama. Waɗannan mutane guda uku dukkaninsu mala'ika ya ce masu tafiya wuta ne, kuma Allah yana nisantar da su daga rahama. Na farko da za mu koyi darasi daga gare shi shine wanda ya riski watan Ramadana bai yi aikin da aka gafarta masa ba. To gashi ne yanzu mun riski watan Ramadana, matuƙar mutum bai yi aikin da aka gafarta masa ba ƙarshen Ramadana, to kuma ya shiga cikin bayin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta cewa su ‘yan wuta ne. Babu wasu mutane da za su ce wai zaka ce neutral, wanda su they are neither there nor here, babu su. Matukar mutum bai yi aikin da Allah ya gafarta masa ba, to tabbas kuma ya shiga cikin jama'ar da Allah ya tsine musu, bi ma'ana jama'ar da Allah ya rubuta ‘yan wuta ne. Wannan yasa watan Ramadana watan jarrabawa ne. Ba wai kawai muna murna a an fara azumi, a'a, wani shiri muka yi muka gyara tsakaninmu da Allah na yin aiki don Allah, na yin ayyuka na nagarta, taimakon gajiyayyu, dukkan ayyuka na alkhairi don mu shiga cikin bayin da Allah zai gafarta musu. Musulmi fa bayi da jarrabawa a duniya da ya kai rashin sanin shin aikin da muke yi Allah yana karɓa ko baya karɓa. Wannan shine mafi girman jarrabawa a duniya. Babu dan adam da ke da tabbacin yanzu sallar la'asar da muka yi yau Allah ya karɓa ko bai karɓe ta, babu wanda ke da tabbas. Kawai muna lalume ne a cikin haske, muna lalume ne a cikin haske, amma babu wanda ke da tabbacin aikin da yake Allah subhanahu wataala yana karɓa. Babu jarrabawan da ya kai wannan. Haka dukkan ayyuka na alkhairi a watan Ramadana kada mu yi kasa a gwiwa, mu yi ƙoƙarin aikata su. Mu duba irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a hadisin Muslim. Manzo Allah ya zo majalisin sai ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'ima, yau a cikin ku gaba ɗaya wa yake azumi? Abubakar Siddiq ya ce ina azumi, azumin nafila kenan. Yace man tasaddaqa al-yawma ala miskin, ai wunin yau ɗin nan waye ya ba da sadaka? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce ana, yau na yi sadaka. Man ada minkum al-yawma maridan, a cikin ku yau waye ziyarci marar lafiya? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce na ziyarta. Sannan kuma man tabi'a minkum al-yawma janaza, yau waye kai gawa makabarta? Abubakar Siddiq ya ce ana. Duk aikin alkhairi da manzo Allah ya kira waye yau, Abubakar sai ce alhamdulillah, Allah ya bani ikon aikatawa. Annabi ya ce Allah ba zai tara wa bawa irin waɗannan ayyuka a wuni ɗaya ba face ya zama dan aljanna. Wannan shine as-siddiqul akbar radiyallahu anhu. To waɗannan dole mu yi koyi da su, fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Idan ba za mu iya aiki irin na sahabbai ba, to wajibi ne mu yi ƙoƙari wajen koyi da ayyukansu, saboda koyi da mai daraja ai daraja ne. Don haka watan Ramadana jama'a jarrabawa ne gare mu, kar mu sake jiki, dole mu gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu shagalta da ayyukan alkhairi don mu shiga cikin bayin da Allah subhanahu wataala zai gafarta musu. Allah ya sa mu a cikin bayin da zai gafartawa. A gaba na gaba, kamar da dan uwa Malam Abdullah bin Ahmad hafizahullahu ta'ala ya gabatar, Allah ya kaddara zan zauna tare da ku a wannan masallaci na Annur dan gabatar da tafsiri da aka buƙace ni don zuwa na ba da gudumawa. ‘Yan uwa da suka kyautata mun zato suka buƙaci don na zo wurin na karanta, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina addu'an Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun, Allah ya sanya ni mafi alkhairin abin da suke zato, saboda zaton alkhairi yakan sa ka gayyato mutum daga wani wuri ka ce zo waje naka karantar. Wannan ba shine zamana na farko a wannan masallaci don yin muhadara ba. Ina ga na zauna lokuta da dama a wurin nan, amma a tafsirin Ramadana wannan shine na farko. Amma muhadara na zauna ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, da harshen Hausa da harshen Turanci. Amma a watan Ramadana wannan shine karo na farko. Ni'ima ce mai girma a ba mutum dama ce ya zo ya gabatar da karatu zuwa ga 'yan uwansa a wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadana kuma a karɓi ayyukansu gaba ɗaya.
Bil hakika, a taƙaice zan iya cewa na fara gabatar da tafsiri na Ramadana irin wannan a tsari wannan kusan shine shekara na 17 ko abin da ya kama da haka, shekara na 18 takriban ko abin da ya kama da wannan. Na fara yi a jihar Gombe, idan zan tuna, wajen 1997 Christian era, da ɗalibai ina karantar da su a majalisi, har zuwa muka koma wani masallaci da ake kiransa masallacin Abuja, amma ba Abuja yake ba, a Gombe ne. Akwai wata anguwa ce Kada Fari, to a nan masallacin yake. Bayan majalis Ibn Usaimin rahimahullah, sai muka koma masallacin Abuja har zuwa shekara ta 2002. Sai kuma Allah ya kaddara aiki ya da ni jihar Bauchi, saboda Gombe mahaifata kenan, Bauchi kuma wurin da aiki ya kai ni. To sai Allah ya kaddara aiki ya kai ni karantarwa a jami'a a jihar Bauchi. To wannan dalilin karantarwa a jami'a sai ya zama yana da wahala ka iya raba aikinka da garin da kake karantarwa da kuma wurin da kake aiki. To sai karantarwan ya koma can. So daga wannan shekara ta 2002 har zuwa ta 2015, akalla shekara 13 a Bauchi muke gabatarwa. Wasu shekarun an yi tafsirin a masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa kamar shekara 7 ko 8, sauran shekarun kuma an yi a Masjidul Qur'an. So wannan shekara kuma Allah subhanahu wataala sai ya kaddara daga Gombe zuwa Bauchi kuma sai Abuja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya yafe mana abin da yake na kurakuranmu. A baya ga wannan, na yi ta shawari da 'yan uwa, musamman darekta na wannan wuri, Darakta Mele Kyari, da kuma ɗan uwa Malam Abdullah Ahmad, akan daga ina ya dace a fara. Muna da zaɓi guda uku: in ma inda na saba tafsiri na Ƙur'ani a ɗora daga inda aka tsaya, wato inda na tsaya a Bauchi, Suratul Ma'ida, ko kuma a fara sabo daga Suratul Fatiha, in kuma akwai darasin da suke inda suka tsaya, ko daga wurin a ɗora. To bayan dai gaisawa da yan uwa da kuma shawari da su, abin da ya tabbata shine sun fi buƙata a fara tafsirin Qur'ani daga Suratul Fatiha, bi ma'ana ya zama sabon tafsiri aka fara, ya zama kowanne yana cin gashin kansa. Musamman kuma na ji daɗin haka saboda dukkan Qur'ani babu wata sura da ke da muhimmanci da take da girma kamar Suratul Fatiha, tare da ayoyinta guda bakwai ne, amma dukkan Qur'ani babu sura da ta kai ta. Ita ce sura da muke karanta ko da yaushe a sallah. Akwai buƙatar musamman ma'ananta, saboda mu zama in muna sallah din muna bibiyan ma'anan, saboda haka ake buƙatar Qur'ani ya tasiri gare mu. Baya ga wannan, ina aiki da wannan dama, akwai dan uwana kuma amini na wanda yake shugaba, chairman na Masjidul Qur'an Governing Council. Ga wanda suke bin darussa na da yawa, musamman tafsiri, suna ina yawan kiran sunan Barista, ina yawan ba da misali da shi. Gabanin watan nan da kwanaki Allah ya ɗauki rayuwarsa. A masallacin da nake tafsiri shine shugaba na masallaci din. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai nagarta, mutum ne mai ayyuka na alkhairi, mutum ne mai juriya wajen ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa abubuwan da ya na ƙwarai wa hidima wa al'umma, Allah ya ba da lada, abin da ya kuskure Allah ya yafe masa gaba ɗaya. Na so ne magana mai tsawo a kansa, amma dai akwai lokaci gaba insha Allah ta'ala, in an samu dama za a yi aiki da wani lokaci a yi magana a kai. A gaba na gaba kuma, yau mun tashi da labari cewa shugaban kasa bai da lafiya, yana da matsala na ciwon kunne, tare da cewa matsala ce ba mai girma ba kamar yadda spokesperson ɗinsa ya faɗa. A duk da haka akwai bukatan ya je asibiti don a duba lafiyarsa a Burtaniya. Muna aiki da wannan dama muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah subhanahu wataala ya raba shi da cutar da ke damunsa, Allah ya bashi juriyar yin adalci da riƙon amana a wannan ƙasa. Kalubale da ake fuskanta a ƙasar, Allah ya magance mana. Yadda Allah ya kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Muna roƙon Allah ya aiki da addu'o'in da muke a wannan watan Ramadan, ya ƙara ɗora shi akan hanya da zai zama tsoron Allahnsa ya ƙaru, kuma tausayi da kuma riƙon amanarsa ya ƙaru, saboda Annabi ya karantar da mu yin addu'a da cewa "Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna." Ya Allah, kada ka dora akan mu dalilin zunubanmu mutumin da baya tsoron mu kuma baya tausayin talaka. Wanda baya tsoron Allah baya tausayin talaka. To haka duk shugaban da yake bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, al'amari ya lalace. Amma shugaban da ke da tsoron Allah kuma yake tausayin talaka, to wannan shi yake nasara. Dukkan shugabanninmu ko ina suke a ƙasar nan, Allah ya sanya tsoronsa a zukatansu, kuma Allah ya sa musu tausayin talakawa a cikin shugabancinsu. Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa, ya kuma tallafa wa dukkan shugabanninmu.
Kai shawari da su abin da ya ga dama za mu insha Allah ba.
Wannan shine abin da yake da muhimmanci.
A gaba na gaba, kamar yadda na faɗa, za a fara karatu ne daga Suratul Baqara, Suratul Fatiha insha Allah ta'ala. Amma bisa ga al'ada yawanci, saboda akwai waɗanda sukan saurara a media, in aka samu ƴan uwa da suka yi sponsoring wasu darussa a media, mukan sanar a lokacin fara karatu don wanda ke da hali ko wani yana iya ji kuma ya aiki da dama din ya saurara. An bani list na kafafen watsa labarai da aka samu wasu 'yan uwa suka taimaka don ɗaukan nauyin wannan tafsirin da zan gabatar a wannan wata na Ramadana. Zan karanta wuraren ba tare da na yi magana mai tsawo ba saboda kunci na lokaci. Na farko akwai Federal Radio Corporation, wato Capital FM da ke nan Abuja. Na farko an ce mun masallaci ya ɗauki nauyin sponsorin wannan darasi din. Na biyu kuma akwai amini na da ke Gombe, Architect Dahiru Sa'id, shi kuma ya kira ni ɗazu ya sake cewa akwai ɗan uwansa Speaker Bayero na faɗa, Senator Bayero na faɗa, shi ma ya ƙara ɗaukan nauyin darasi ɗin na awa 1 a wannan media ɗin. So da haka yanzu masallaci ya ɗauki nauyi, sannan kuma senator ya ƙara ɗaukan nauyin wannan darasi. So da haka kenan akwai awa 2 a wannan Capital FM na Abuja kenan. To tunda akwai darasin Turanci da Hausa, muna fatan sai ya zama ɗaya an sa na Turancin, ɗaya an sa na Hausa, insha Allah ta'ala. Sai na uku akwai Sunna TV, wanda ɗan uwa Alhaji Shehu Buba ya ɗauki nauyinsa daga jihar Bauchi, shi za a riƙa sawa ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Sai na huɗu akwai Express Radio a Kano, wanda Gerawa Oil Mills, wato Alhaji Ibrahim Gerawa, ya ɗauki nauyi da za a riƙa sawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 a Kano kenan. Sai kuma suka sake ɗaukar nauyi darasi na biyar shine a Rahama Radio na Kano, za a riƙa sawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. Sai na shida a Freedom Radio na Kano, za a riƙa sa daga ƙarfe 11:30 na dare zuwa 12:30 na dare insha Allah ta'ala. Sannan sai kuma Radio Kano AM kenan, za a riƙa sa daga ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe. Sai kuma na takwas akwai NTA Kano daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12 insha Allah na rana kenan. Sai kuma na tara Abubakar Rimi, wato ARTV kenan na Kano, radio na Kano, shi kuma za a riƙa sawa, ya ce yana zaton 9 zuwa 10 ne, amma ba a tabbatar ban an tabbatar za mu ƙara magana akan insha Allah ta'ala. Sai na 10 akwai Wazobia FM a Kano, shi ma lokacin ana jira. Sai na 11 akwai NTA Bauchi, ina ga daga ƙarfe 6 zuwa 7 ne ko? Ƙarfe 6 zuwa 7 na magariba. Sai kuma na 12 akwai BRC Bauchi daga ƙarfe 9 zuwa 10 na safe. Sai kuma Ray Power a Bauchi, wani lokaci ne? Daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma insha Allah. Sai na 14 Progress Radio a Gombe daga ƙarfe 7:30 zuwa abin da Allah ya sa ya sawwaka. Sai na 15 akwai DITV Kaduna daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Ina ji haka ne kuma Malam Suleiman? Daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Sai na 16 akwai Alheri Radio na Kaduna, shi ma daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2. Waɗannan su ne waɗanda wannan darasin da za mu yi da ku aka samu wasu bayin Allah a ƙashin kansu suka ce sun ɗauki nauyi a duk inda zan yi karatu a kowace jiha ne a ɗauko a zo a saka, sun ɗauki nauyinsa. So tun da Abuja za a iya zama kenan wakilan a nan za su zo su riƙa ɗaukan karatu da waɗanda suka ɗauka, Allah ya tsunduma su a gidan aljanna, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ya hada su da dukkan alheri na duniya da lahira. Idan akwai wanda ke da hali a wata jiha su zai ɗauka, to lokaci bai kure ba, saboda an kira wasu jihohi amma ba a kira wasu ba. To wani yana da zuciyar da zai ce bari shi ma ya kai jihar su, saboda dukkan aikin alkhairi ai wa anzir ashiratakal aqrabina ne, makusantanka da su kake fara tunawa. To Allah subhanahu wataala ya ba da dama da za a iya ɗaukar nauyin waɗannan darussa da ikon Allah za mu fara tafsiri a wannan shekara ta 1437 a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 a wannan gari na Abuja, daga cikin Suratul Fatiha, sura ta farko a cikin jerin gwanon surorin Qur'ani idan aka fara kirgen surorin daga sama. Sunan da ya fi shahara, Qur'ani dukkaninsa yana da sura 114. Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin dukkan jerin gwanan surorin Qur'ani idan an fara kirgo su. Zan buƙaci aran ya karanta mana wannan sura daga farkonta zuwa ƙarshe, sai na dawo kanta mu yi magana akan tarihin saukanta da irin sunayenta da kuma falala da daraja da wannan sura ke da shi. Idan akwai lokaci sai mu shiga cikin fassara ma'anarta. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sura ta farko ita ce Suratul Fatiha. Wannan sura malamai sun ƙara wa juna ilimi akan a ina aka saukar da ita. Ayoyinta guda bakwai ne a cikin magana mafi inganci na ma'abota ilimi, Allah ya musu rahama. A wani ɓangare na malamai sun tafi akan an saukar da ita a garin Makka. Daga cikin manyan malamai da ke da wannan fahimta akwai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, akwai ɗalibinsa Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah, akwai Abul Aliya rahmatullahi alaihi. Waɗannan dukkanin su fahimtar su wannan sura ce Makkiya. In an ce Makkiya, ita ce surar da aka saukar gabanin Annabi tsira da aminci tabbata gare shi yayi hijira ya tashi takanas ta Makka ya koma garin Madina da rayuwa. Dukkan abin da ya sauka qabla hijira, gabanin hijira, ya zama Makkiya, wato ya zama dan Makka ne ko indigene dan Makka ne. Don haka wannan sura kana iya cewa indigene ce ta Makka, saboda an saukar da ita qabla hijira, gabanin hijira. Fahimta ta biyu tace fahimta ta Abu Huraira radiyallahu an da kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Abbas radiyallahu an mai suna Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, da kuma Muhammad bin Muslim bin Abdullah. Bai yi malam to ai da sai ka ɗauka ta nan, ai ta gaban ba zai ma'ana ba. In za a cire abu sai ai ta ƙasa nan ba ta gaban kamar. Na biyu shine fahimta ta Abu Huraira radiyallahu anhu cewa an saukar da ita ne a garin Madina. Shi yana da wannan fahimta. Haka kuma Mujahid bin Jabr rahmatullahi alai ɗalibi ne na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, shi ma fahimtarsa a garin Madina aka saukar da ita. Haka kuma akwai Muhammad bin Muslim bin Abdullah bin Shihab az-Zuhri rahmatullahi alai, fahimtarsa shi ma cewa a garin Madina aka saukar da ita. Fahimta na uku ita ce fahimta da aka samu wasu magabata ke da ita, musamman daga cikin tabi'ai, suna ganin cewa unzilat fi Makka fil marra al-ula wa unzilat fil Madina fil marra ath-thaniya, cewa wannan sura an saukar da ita twice, sauka na farko a garin Makka, na'am, bayan an zo garin Madina sai aka ƙara saukar da ita. Bi ma'ana kenan an saukar da ita daga wajen Allah subhanahu wataala zuwa gare mu sau biyu. Magana mafi inganci na malamai shine an saukar da ita a garin Makka ne. Wannan shine yake zama aqrabu ila sawab, wato fahimta ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kuma daman babban malamin Qur'ani ne, shine habarul umma, wanda Annabi tsira da abinci tabbata gare shi masa addu'a. Wannan fahimta ita ce ake gani aqrabu ila sawab. Dalilin malamai na cewa shine aqrabu ila sawab shine na daga cikin sunayen Suratul Fatiha ana ce mata sab'un minal masani ko kuma sab'ul masani. To ayar da Allah ya kira a Qur'ani cewa ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sab'ul masani, an saukar da ita ne a garin me? A garin Makka. A cikin Suratul Hijr aya ta 87 Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'an al azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake ta maimaita su tare da Alqur'ani. Wannan bittifaqil mufassirin rahmatullahi alaihi, gaba ɗaya tarayyar malaman tafsiri sun tafi akan babu saɓani wannan aya a garin Makka aka saukar da ita. Tunda ku aya da ta ba labari mun baka bakwai da ake maimaitawa ta sauka a Makka tun ba a je Madina ba, suka ce yake tabbatar da cewa Suratul Fatiha an saukar da ita a garin Makka ne. Don abin da ba ba mutum ba a ce an bashi, tun da aka ce an bashi ya zama bayarwan ya riga ya ba da labarin, alal akalli kuma su zo a lokaci ɗaya, a lokacin da ake cewa an baka ya zama lokacin aka baka ita. So da wannan malamai suka rinjayar da cewa a garin Makka aka saukar. Mafiya yawa kamar yadda muka sani ke yan halitta yi shekara 23 ne yana da'awa, shekara 13 a garin Makka, shekara 10 a garin Madina. Mafiya yawan ayoyin garin Makka sun fi karantar da mu tauhidi kadai ta Allah.
Aqida, tawakkali zuwa ga Allah, yaqini a cikin imaninmu. Saboda saƙon farko da aka fara isarwa shine kowa ya bar bautan komai da komai, mu dawo mu amince, mu haɗa kayunanmu akan bautawa Allah subhanahu wataala. Kula ga wannan, aksarul ayat waɗanda aka saukar a garin Makka suna karanta da tauhidi ne kaɗai ta Allah subhanahu wataala. Kuma sai ya zama suratul Fatiha babban saƙon da ke cikinta karanta da tauhidi ne. Duba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai Allah muke bautawa kuma taimakonka kadai muke nema. Sanda aka kai mubalaga wajen tabbatarwa, ba ma bautawa kowa sai kai Allah subhanahu wataala, ba mu neman taimakon kowa a wurin abin da ya dace a nemi taimakon ka sai naka subhanahu wataala. Wannan malamai suka je ke kara tabbatar da cewa suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, saukakkiyar garin Makka ne. Baya ga wannan, gaba na biyu, idan Allah yana son bayyana mana darajar abu, yakan kira abu da sunaye da yawa. Idan sunna na son bayyana mana darajar abu, takan kira wannan abu da sunaye da yawa. Na daga cikin abun da ya ja hankalin malamai da yawa shine suratul Fatiha tana da sunaye da yawa. Malaman tafsiri da dama sun kawo maganganu akan adadin sunayenta. Idan muka duba kaman Ad-Durr Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, ko kuma Aljami da Kamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alayh, ko kuma cikin Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alayh, ko Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti rahmatullahi alayh, ko kuma Aljami da Kamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alayh, ko tafsir na Ibn Kathir rahmatullahi alayh. Waɗannan takaddu idan muka duba za mu ga ko ma tafsirin Tabari rahmatu Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari rahmatullahi alayh, dukkanin sukan fara da kawo sunayen suratul Fatiha da ya tabbata imma a Qur'anance imma a sunnance. Wanne suna ne ya tabbata Qur'ani ya fada? Wanne suna ne ya tabbatar da cewa sunna ta fada? Yawan sunayen abu yana bayyana darajar abun ne. In ka ɗauki manzon Allah sallallahu yana da sunaye da yawa. In ka ce Muhammad shine Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. In ka ce Ahmad shine wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihirun mubin. Duka waɗannan sunayen sa ne. In ka zo a cikin sunna yana da sunaye da dama, al-Hashir, al-Mahi, duka sunayen sa ne da suka tabbata a sunna. To adadin sunaye su yawaita yana gaya maka abun nan iya da muhimmanci, iya da daraja. Wannan yasa suratul Fatiha yawan sunayenta yake bayyana darajarta. Imam Suyuti rahmatullahi alaihi cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur ya kira akalla sunaye 35 na suratul Fatiha. Duka sunaye ne ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka kira in ka kira ta da shi yayi. Malamai da dama da suka yi bibi sunayen, an samu cewa lalle muna iya takaita sunayen gaba ɗayansu a sunaye guda shida ko guda bakwai. Wasu na iya shiga ƙarƙashin wasu sunaye. Mafhum? Tayyib. Don haka wani suna yana shiga cikin wani suna. Don haka suka ce muna iya takaita sunayen suratul Fatiha akan sunaye guda bakwai. Suna iya summarizing waɗancan sunayen gaba ɗaya da ahlul ilmi rahmatullahi alaihim suka tattaro suka tara. Na farko daga cikin sunayen shine sunan da muka kira nan suratul Fatiha. Ana ce mata sura ta budewa. Kalmar Fatiha daga kalmar fataha ne ala wadani fa'ala. In kace al-Fatiha, mu ainihin asarab ya zama ala wadani al-fa'ila, shine mizanin al-fathu ala wadani al-fa'alu. So kalmar fataha budewa ne. To zaka sai a ce suratul Fatiha, surar da ake budewa da ita. Malamai suka ce me yasa aka kira ta surar budewa? Na farko, da ita ake buɗe kafin Qur'ani. Duk wanda ya ce zan yi saukan Qur'ani, yana budewa za ka ga daga yayi isti'aza, yayi basmala, sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda ita ce ta farko da ake fara karatun Qur'ani, sai ta zama ta budewa. Na biyu, malamai suka ce ana iya kiranta da suratul Fatiha saboda da ita ake buɗe sallah. Dukkan sallar da mutum yi a raka'ar da babu Fatiha, wannan raka'ar ba ta yi ba. Idan a sallar babu Fatiha, sallar ba ta yi ba, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi a cikin Sahih Muslim, wanda muna iya zuwa gare shi nan gaba insha Allah ta'ala. So da sai ta zama ta budewa, saboda ana buɗe karanta Qur'ani da ita, ana kuma buɗe karatun sallah da ita. Abinda muke fara jin liman ya bayyana a karatun sallah shine alhamdulillahi rabbil alamin.
Zai iya yin ainihin du'a istiftah, zai iya yin isti'aza, zai basmala, amma muna fara jin alhamdulillahi rabbil alamin, sai ta zama ta budewa. Kuma wannan suna ya tabbata a cikin hadisi, riwaya na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, wanda ya zo cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadisi na 4279, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya kira ta da cewa Suratul Fatiha, surar da ake budewa da ita. Suratul Fatiha, surar da ake buɗe karatu da ita, sai zama da ita ake buɗewa. Kalmar Fatiha, buɗewa, wannan shine literal meaning, wato ma'anarta a harshen Larabci. Amma malamai suka ce technical meaning tana iya ɗaukan ma'anar kuma a ce sura ta me? Ta mafita, wato a ce way out, mafita, the chapter of the way out. Wato kana cikin damuwa, kana neman makaraji, way out, to sai a buɗe maka. To duk damuwar da ka shiga, in ka riƙe Suratul Fatiha, to akwai mafita daga wannan damuwa din da ikon Allah. So kaga kenan na zama budewan ba wai buɗe ƙofa ko karatu ba, budewa daga inda al'amura suka cunkushe gare ka, ko ina aka kulle ka shiga kunci, to wannan sura da ikon Allah sai ta buɗe maka hanya. Shi yasa dukkan cikin ta addu'a ne da girmama Allah da kambama Allah. A cikin ta kuma ka gama addu'a, sai Allah ya ce duk abin da ka roƙa, roƙi, za a baka. Shi yasa hadisi a cikin Muslim ya tabbatar, annabi yana cewa, mala'ika ya cewa annabi, ba wani mutumin da zai karanta Suratul Fatiha da ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara ya roki Allah face Allah ya amsa masa. Bi ma'ana, karanta ta da kake yi, kana bijiro damuwoyinka a zuciyarka, kana hakaito su a karatun, wannan kana miƙa kokon bara ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana fadanci zuwa gare shi. Yin wannan kuma da kake kana roƙon, mala'iku suna amsawa, kuma Allah yana cewa a bashi, a bashi, a bashi. Saboda al-fathu, Suratul Fatiha zai da cike nan yin nasara ko kuma mafita daga damuwa. Don asalin kalmar fathu ba budewa kaɗai bai, kan zo da victory. Masalan, ai an ce idza jaa nasrullahi wal fath, ai kaga fathu ne, amma ba ma cewa budewa, sai mu ce victory. A lokacin da nasara Allah ta zo tare da buɗi na me? Na nasara a cikin sa kenan. So zaka yana ɗaukan victory, bi ma'ana Suratul Fatiha sura da ke karantar da kai hanyar da zaka bi ka samu mafita, kai nasara a rayuwarka. So wannan shine Suratul Fatiha. Akalla za mu kira sunaye kaman guda bakwai, saboda kare ɗauki lokaci da yawa, sai mu a matsa zuwa gaba. Na biyu, akwai sunaye guda huɗu da suka zo a cikin hadisi guda ɗaya, wanda riwaya ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai. Shaykhuna al-Muhaddith al-Albani rahmatullahi alai ya inganta hadisi din a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, wanda annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kira sunaye guda huɗu, yake cewa suratul lati tabda bilhamdulillahi rabbil alamin hiya Ummul Qur'an. Suna na biyu kenan a nan. Na uku ya ce hiya Ummul Kitab. Na uku ya ce hiya sab'ul masani. Sannan na ƙarshe kuma ya ce me? Wal Qur'an al-azim. Waɗannan sunaye guda huɗu ya kira su duka a cikin hadisi guda ɗaya. Sun zo a cikin wasu hadisai da muna iya zuwa kansu ko da a takaicin takaita insha Allah ta'ala. Yace ita ce Ummul Qur'an, ita ce uwar Qur'ani. In an ce ummu shine mama, hadhihi ummi, wannan mahaifiya ta ce masalan. Wannan shine ma'anarsa a harshen Larabci. So zaka ce Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallin, wannan ita ce mamar Qur'ani. In an ce aina Ummul Qur'an, sai ka ce hiya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ita ce mamar Qur'ani. Wannan ya tabbata a sunna. Kuma a wani hadisi a cikin Sahih Muslim, annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ƙara kiranta da cewa mamar Qur'ani, da cewa la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Babu sallah ga duk mutumin da ya sallah amma bai karanta mahaifiyar Qur'ani a cikin sallan ba, wato Suratul Fatiha. In mutum yayi sallah bai karanta ta ba, matuƙar ya iya ta, wannan sallah babu idan raka'a ne, raka'a ta lalace. Karanta ta ya zama mai wajibi ne a cikin sallah. Kalmar ummu a harshen Larabci mahaifiya, amma a wajen Larabawa ummu na iya ɗaukan kuma ma'ana na cewa wato kaman concise summary na abu. Ana iya cewa ummu, wato abu ne yana da yawa, sai zama ba za ka iya karanta shi duka ba, sai aka baka summary, kamar abin da ake ba wa shugabanni idan aka yi rubutu mai yawa ba su da time da karanta, sai a ce a samu executive summary, sai a yi summarizing muhimmin sako na dukkan report din akan shafi ɗaya ko abin da ya kama da haka, sai a miƙa ga shugaba. Idan ya karanta wannan executive summary yana wadatarwa, ba sai ya karanta dukkan report din ba.
Report din yana iya ba wasu su karanta, amma shi a wannan ya wadatar da shi. Wato kana cewa Ummul Qur'an ita summary ne na Qur'ani, ita ta yi talhisi, ta yi summarizing dukkan saƙon Qur'ani. So da sunanta ne Ummul Qur'an, mamar Qur'ani. Kana iya cewa sura da ta yi summarizing, ta takaita dukkan saƙon Qur'ani a wuri ɗaya. Sunanta ne Ummul Kitabi a cikin wannan hadisi din. Ummul Kitab da Ummul Qur'an suna da kamanci da juna, don Qur'ani shine Alquran kuma shine Alkitab. Allah ya kira shi da Qur'ani cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Anan ya kira alqur'ani da alquran, ya kira shi da alkitab. Masalan, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, shine alkitab din. Shi ma Qur'ani iya da sunaye da yawa don a nuna mana mai darajarsa da muhimmancinsa gare mu. So da ita ce Ummul Kitab, wato mahaifiyar littafin. Duk wani littafi a duniya bayan Qur'ani ne, saboda shine la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Ba barna da ke shiga cikin Qur'ani ta kowane irin ɓangare, sauƙaƙƙe ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala, ba a sa barna a cikin sa. Zaka sunan Fatiha ne Ummul Kitab. Sunanta ne Saba'ul Masani, wato saba bakwai, masani da ake repeating frequently. Mafi kankanta, ko baka yi sallar nafila ba, ko baka yi sunnoni mu'akkada ba, za ka yi karanta Fatiha a kullum sau 17. A zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. A nan kadai ka samu 17. Kaddara baka shafa'i da wuturi, kaddara baka raka'ata alfajr, kaddara baka salatu duha, duk waɗannan idan baka yin su, duk rowan musulmi sai ya karanta ta 17. A duniya akwai wani saƙon da kake zama kullum sai ka karanta shi 17 times in banda suratul Fatiha? Duk duniya babu wani abin da ake karanta kamar Fatiha. Babu wani statement ko wani magana ta wata ƙasa ko wani karin magana ko wata dokar ƙasa da a duniya zai zama kowa sai yayi minimum 17 times kamar suratul Fatiha. Yau a duniya, kaddara musulmai mutum biliyan 2 ne. A cikin nan kaddara 1.5 biliyan ke yin sallah, kowa ya karanta sau 17 mafi kankanta. Idan kai sallan shafa'i da wuturi ka kara, idan kai sallan tarawihi a kara, a ce sau 17, ka yi 17 sau 1.5 biliyan, kaga nawa za ka samu? Shi za ta zama saba'un minal masani, wato bakwai ne da ake ta maimaitawa. Kana karanta ta, duk rowar dan adam zai sau 17. To shi sa Allah ya ce masa walaqad atainaka sab'an minal masani, mun baka waɗannan guda bakwai da ake ta maimaita su on and on. A kullum ana cikin maimaitawa ne, ba mutumin da zai ce ya gajiya, kuma kullum sai ka yi ta. Kana tsaya sallan baka tunawa, to sai ka ci ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, baka bukatan wani tuna maka. To shine sab'un minal masani ko kuma sab'ul masani, bakwai da ake ta maimaitawan su, ake ta maimaita su a koda yaushe. Wannan suna ne na Fatiha, don an dora mana a salloli da muke raka'a 17 ɗin nan sai mun yi ta 17. To kaddara akwai sallan gawa, sai an yi Fatiha. Ana kabbaran farko a sallan gawa Fatiha ake, kabbara na biyu sai ayi salatun nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Kabbara na uku tukuna sai ayi addu'a wa mamaci, Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina, zuwa ƙarshe. Kabbara na huɗu sai a maimaita addu'a. A sallan gawa sai an yi ta. Sallar kusufi, rana ta kama wata, ana yin ta ko ba a yi? Ita ma a ciki sai an karanta ta. Sallan juma'a idan muka zo, za a karanta ko ba za a yi ba? Za a karanta. So waɗannan idan ka tara sai ga adadin da ake karanta ta ba zai kirgu ba. Kuma duk duniya babu wani sako da ake karanta shi kamar suratul Fatiha. Kai ka je kai tunani, a ƙasar nan wace magana ne da za a ce kullum sai kowa ya zo 17? Mafi girma sunan ƙasar ka Najeriya, sau nawa kake fada? Sai kai kwana 17 baka fara sau da ma wani lokaci, sai buƙata ta kama. Amma suratul Fatiha kana Allahu akbar, kana riƙe hannu, sai ka ji ka fara alhamdulillahi rabbil alamin. To ne ya zama sab'ul masani, a kullum muna cikin maimaitawa ne on and on. Zaka wannan suna ne na suratul Fatiha. Mafhum? Tayyib. Sai sunanta na gaba bayan sab'un min al-masani shine ana ce mata al-Qur'anul Azim. Hadisi ya tabbatar da cewa ita al-Qur'anul Azim ne, Qur'ani mai girma. Wato wannan an yi abin da malaman balaga ke cewa an yi itlaqil juz'u wa yuradu bihi al-am, shine ka riƙe wani ɓangaren abu amma kana nufin dukkanin abun ne. Fasahan iya magana ne, kamar da ya zo da dama a cikin Qur'ani, kullama da'awtuhum liyaghfir lahum ja'alu asabi'ahum. Kaga ai kan yatsa ake sawa a kunne, magana da Annabi Nuhu yake. In kace asabi dukkan yatsa ne, dukkan yatsa na shiga kunne.
Kanta ne, amma sai ce ja'alu asabi'ahum, maimakon ya kira kan yatsa sai ya kira yatsa. So ana iya riƙe part of wani abu sai ya zama ana nufin dukkan abun ne da shi. Malamai suka ce to a nan an ce alqur'anul azim, an kira Fatiha saboda Fatiha juz'un min alqur'an, kuma ita tana kawo, tana summarizing saƙon Qur'ani gaba ɗaya. Bi ma'ana wannan suna yake ƙara tabbatar da cewa dukkan Qur'ani ma'anarsa na shigowa ƙarƙashin suratul Fatiha, saboda ita tana ba da talhisi na dukkan saƙon Qur'ani ne. Baya ga wannan, daga cikin sunaye muhimmai da za mu takaita akai akwai na shida, ana kiranta suratul salah, sura ce da sallah. Saboda hadisi da yake Sahih Muslim da manzon Allah tsira da minci tabbata a gare shi yake fara cewa Allah ya ce, aka ce hadisi Allah ya ce ya zama al-hadithul qudusi, ko a ce al-hadithul ilahi, ko al-hadithul rabbani. To waɗannan duka sunayensa ne. Hadisin da Allah ne magana sai a ce me hadisi ne amma qudusiyya, bi ma'ana magana ce ta Allah amma a hadisi ta zo ba Qur'ani ba, wanda asali maganar annabi shine hadisi. To Allah yakan yi magana ga annabi directly sai zama ba a Qur'ani ba ne, to ya zama hadisi amma hadisin daga wurin Allah, bai tsaya daga bakin manzon Allah kadai sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma daga wurin Allah yake. To a cikin hadisin qudusi riwayar Muslim rahmatullahi alaihi, manzon Allah yana cewa Allah ya ce qasamtu sala baini wa baina abdi, na raba sallah tsakanina da bawana. Ayoyin farko na sallah nawa ne, na ƙarshe na bawa ne, na tsakiya kuma ni da shi ne. Sai annabi ya karanta suratul Fatiha ya ce Allah wanne yake nufi? In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, bawa na faɗan wannan sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce afna alayya abdi, bawa na yayi yabo zuwa gare ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce me? Majjadani abdi, bawa na ya girmama ni, ya ɗaukaka ni. Shine maliki yawmiddin. In kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan ita ce ta tsakiya, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan ayar rabin ta tawa ne, rabi ta bawa ne. In kace iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta Allah, kaga ta Allah ne wannan. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai kake taimakon mu, kaga wannan naka ne ai. Dan zo maganar taimako, kai kake neman taimakon Allah, shi bai neman taimakon ka. Shi yasa Allah sai ya ce wannan ayar rabi ta bawa ne, rabi kuma ta wace. Iyyaka na'budu, bawa kai kadai muke bauta, to shikenan ka ba Allah haƙƙinsa. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah a taimake mu, wannan kuma kai kake miƙa kokon bara a taimaka maka. So kaga wannan ya zama ɓangaren ne tsakaninka da Allahnka har zuwa ihdinas siratal mustaqim zuwa ƙarshe. Kana kammala wala dhalin, sai Allah ya ce hadha ma li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan shine na bawa, duk abin da bawa ya roƙe ni na bashi. Hadisin sai ya ce Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana, kuma Fatiha kada ya karanta. Da wannan malamai suka ce sunan da kenan sunanta suratul sala, surar sallah, saboda hadisin ya ce na raba sallah kuma sai aka kira Fatiha. So da haka ya zama in ka ce wa Fatiha suratul sala, surar sallah sunanta ne, don babu sallah idan babu ita. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wa fi riwayatin la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, wa fi riwayatin la salata liman lam yaqra bilhamdillahi rabbil alamin. Duk waɗannan hadisai guda biyu, na farko a cikin Sahih Muslim, na ƙarshe a cikin littafin Imam Ad-Daraqutni rahmatullahi alaihi. So da haka wanda ya bayyana mana sunanta ne suratul sala. Sai na gaba kuma ana kiranta da cewa suratul ruqya, wato sura ta addu'a na tofi. Ana iya yin addu'an tofi da ita. Wannan ya zo a cikin hadisin Bukhari. Sahabbai sun yi tafiya, kissa na da tsawo, suka je wani gari suka nemi a sauke su a matsayin su na baki, aka ki, aka kore su. Sun fita bayan gari, sai Allah ya turo mutanen garin jarrabawa. Mai martaba sarki na zaune a temple ɗinsa a majalisa da fadawa, sai kunama ta zo ta sare shi, ta ɗana bi an karɓa sai ta buga, kuma kasan sarki baya motsi, shi kuma wannan sarki har kuka san da yi ya shiga halin kakani kai, aka nemi magani aka rasa. Menene mafita? Aka ce to bakin da suka zo muka kore su nan, idan zai yiwu mu je mu nemo su mana su dawo ko suna da magani. Aka zo aka same su, aka samu Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, kuna da magani? Yace akwai. Ku taimaka da shi. Yace ba za mu taimaka ba, ai mu baki ne kun kore mu. A tsadance bismillah aka yi ciniki, zai zo ya maganin kunama ta harbi sarki. Sarki kuma duk mulki yana ta kuka, shiga halin kakani kayi. Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad bin Malik bin Sinan shine asalin sunansa, Abu Sa'id al-Khudri ne. Abu Sa'id al-Khudri ismuhu Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu anhu. Aka tsadance har aka yi ittifaqi akan za a ba da awaki.
A cikin da tumaki, magana mafi inganci, za a biya kuɗin wannan maganin harbin kunama da zai yi, za a ba da tumaki da awaki guda 40. Ya zo ya samu sarki, ina ne wajen? Gashi nan. Ya kama sarki, aka kama kafa, sai ya karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallin. Yana kammalawa shikenan ciwo sai dafin kunama ya faɗi. A ranka ya daɗe mai martaba, ya yi ciwo? Ya ce a babu yanzu, ga yanzu komai ya yi, yanzu a yi mulki. Sai ya gyara rawaninsa sosai, yanzu za a ci gaba da mulki. Akan Fatiha aka karanta. Shine ya zo wajen manzon Allah ya bashi labari, kaza ya faru, kaza aka zo aka nemi taimakon mu, kuma na je na yi Fatiha. Manzon Allah ya ce, ma allamaka annaha ruqya, wa fi riwayatin man allamaka annaha ruqya? Menene ilmantar da kai da cewa ita ana karanta a yi tofi da ita? Waye gaya maka ana tofi da ita? Manzo Allah sai murmushi ya ce, to aje a raba dabbobin nima a kawo rabona. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ana ce mata suratul ruqya, ana iya tofawa da ita waje na ciwo, a karanta ta da imani da bin ma'anarta a tofa, za a ga abun alajabi. Yara kanana suna mummunan mafarki, a riga musu azkar a ruwa a tofa, a karanta Fatiha. In aka yi a cikin ruwa aka ba su, insha Allah za su daina yi. Firgita da yaro yake zai daina. Duk ana karanta. An yi wa mutum sihiri, ana karanta ayoyi da yawa, amma na farko ana karanta suratul Fatiha a cikin ruwa. Ana iya hada da ganyen magarya a hada, insha Allah ta'ala, a yi wanka a sha, Allah yana warwarewa da izininsa subhanahu wa ta'ala. To haka sura ce ta addu'a, ana karanta ta ayi addu'a da ita. Mafhum? Tayyib. Tana da falala da yawa. Daga cikin falalanta, lokaci ya ja matuƙa da gaske. Na farko daga cikin falalan suratul Fatiha ya tabbata cikin hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, riwaya na Bukhari rahmatullahi alayh, da manzo Allah yake cewa ma anzalallahu fit tawra wala fil injil wala fil zabur mithlaha. A cikin at-taura da injila da zabura, wa fi riwayatin wal qur'an, hada qur'ani, babu surar da Allah ya saukar wanda darajarta da girmanta ya kai suratul Fatiha. Duk at-taura da aka ba Annabi Musa, injila Annabi Musa, zabura da aka ba Annabi Dawud, da wannan qur'anin, dukkaninsu babu surar da girmanta da darajarta a wurin Allah ya kai alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dallina. Don haka dukkan waɗannan al-kutub as-samawiyya, suratul Fatiha ta fi kowace sura daraja a cikin su. Na biyu daga cikin falalata hadisi na makaranta yanzu na Sahih Muslim, wanda ke bayyana cewa Allah zai ce an masa godiya, an yabe shi, an girmama shi, ya ce roki duk abin da kake so, yana cikin falalarta. Hadisi na uku, akwai hadisi da ya cikin Sahih Muslim da yake bayyana mana falalarta. Manzon Allah iya tare da mala'ika Jibril, sai suka ji ƙara daga sama, ƙara na fitan hankali. Annabi sai daga kai ya kalli sama haka, sai mala'ika ya ce, me kake kallo? Annabi ya ce, ƙara na ji. Sai mala'ika ya ce, wata ƙofa ce aka buɗe. Tun da Allah ya halicci sammai ba a taɓa buɗe ƙofar ba, sai yau aka fara buɗe ta, shi yasa ka ji ƙara. Annabi ya ce sai ya ga mala'iku sun sauko ta ƙofar, muna zaune, suna zuwa suka ce Allah ne ya ce mu zo mu maka bushara, mu taya ka murna, ya baka haske guda biyu. Hasken farko shine ga suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ana maka bushara, Allah ya ce a baka ita. Na biyu, ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, zuwa ƙarshen Baqara. Annabi ya ce waɗannan sai aka bani su, mala'ikun da kansu suna mun glad tidings, suna ban glad tidings, suna mun bushara, suna taya murna cewa ana taya ka murna ga kyautar da Allah ya maka. A cikin haske biyun, na farkon ita ce suratul Fatiha. Wani na cikin falla na suratul Fatiha. Annabi da za a kawo masa ita, ƙofar shiganta ta daban aka buɗe, ƙofar ba a taba budewa ba. Wannan ai mulki ya kai iyaka. In ka je gidan masu mulki akwai ƙofa musamman ta oga ne. Bambancin ogan duniya da na lahira, gabanin a buɗe ogan yanzu an buɗe ogan da ya rigaye shi. Amma ita wannan ta Fatiha babu wani ogan da ya rigaye ta, ita aka fara buɗewa, kuma hadisi bai ce an ƙara rufe ta ba. Da wannan malaman Qur'ani da dama irin su Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alaihi, su Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari rahmatullahi alaihi, suka ce suratul Fatiha ya tabbata cewa ba mala'ika Jibril ne ya sauko da ita ba, shi kansa ya zo wajen Annabi ne yana jiran a kawo ta, ana jiran manyan baki suna zuwa, to shi ma faɗi ya zo ya zauna jira, don shi yake ba da labarin ana zuwa maka da sako. So da wannan suka ce Fatiha kenan mala'ika Jibril ba shi ya zo da ita ba, sai dai ya zo majalisi ya zauna, shi ma yana jiran manyan baki su kawo babban sako ta ƙofar da ba ta buɗe ta ba a rayuwa. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin falalanta. Saboda ƙarancin lokaci, insha Allah ta'ala, za mu dakata a tafsiri na Hausa a nan wurin. Gobe insha Allah ta'ala sai mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya, sai mu kutsa cikinta na fassara ma'anarta. Yanzu ba mu samu daman yi ba kenan. A gaba na gaba za mu huta na minti 3 za a yi summarizing tafsiri ɗin, ko kuma za a isar da tafsirin da harshen Turanci insha Allah ta'ala. Muna da awa 1 da rabi, a minti 50 zuwa 55 a kullum saƙon za mu yi shi da Hausa. Abin da ya ɗoru akan wannan, kamar minti 40 ko abin da ya kama da wannan, ga 'yan uwanmu da ba sa jin Hausa, sai a isar da saƙon insha Allah ta'ala da harshen Turanci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.